Da zaka cancanci tsayawa takara a zaɓen ƙasar na wata mai kamawa. A yau Talata ne Firaministan Faransa Francois Bayrou zai miƙa wa Macron takardar sauka daga mukaminsa. To yanzu kuma ga labaran. Kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajuddin Abbas ya koka akan yadda bashi ke ci gaba da yi wa ƙasar katutu, lamarin da ya ce yana barazana ga bunƙasar tattalin arzikinta. Tajuddin, wanda ya bayyana haka jiya Litinin a Abuja, ya ce bashin da ake bin Najeriya a yanzu ya kai wani matsayi mai ban tsoro, inda yake kira da a sake fasalin yadda ake karɓar rance a ƙasar. Sai dai wani tsohon ɗan majalisar dokoki a ƙasar, Nasiru Garba Ɗantiye, ya ce wannan batu nasa daban mamaki, duba da cewa sun daɗe suna shawartar su akan zama 'yan amshin shata.
Ni wannan batu nashi ya bani mamaki. A yanzu, a lokacin da ake karɓar wannan basussuka, mu da ya zamanto cewar mun yi zamani da Obasanjo, kuma mun rufe idonmu mun biya bashi na wannan Paris Club ɗin da ake biyan Najeriya. Muka san kuma illar karɓo basussukan nan. Muka ce bashi ba abin kyama ba ne. Ya danganta da irin bashin da za a karɓo, da amfanin da za a yi da wannan bashin, da kuma ƙa'idojin da suke bin wannan bashin. Muka ce a wannan lokacin ma da Najeriya take karɓar bashi, babu buƙatar a karɓi waɗannan basussukan. Majalisa suka ce su suka ƙi fahimtar mu, suka ga gaskiya, suka ƙi ɗaukan gaskiyar nan, suka ce su abokan aikin shugaban ƙasa ne, ba abokan faɗa da. Muka ce a'a, mu ba ta muka yi faɗa ba. Abin da muka ce, ku yi aikin ku tsakaninku da Allah.
Tsohon ɗan majalisar tarayya a Najeriya Nasir Garba Ɗantiye. Ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya PENGASSAN da ƙungiyar ƙwadago ta TUC sun goyi bayan ƙungiyar direbobin motocin dakon mai da iskar gas NUPENG a takun saƙar da suke yi tsakaninta da Dangote, wanda a baya-bayan nan ya sanar da sayo motoci 4,000 da zai yi amfani da su don rarraba man fetur a sassan ƙasar. A wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar PENGASSAN Lumumba Okubawa ya fitar jiya Litinin, ƙungiyar ta zargi shugabannin matatar Dangote da hana sabbin direbobin da ta ɗauka shiga ƙungiyoyin ma'aikatan mai da iskar gas. A jiya dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gayyaci jami'an kamfanin Dangote da kuma na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas wato NUPENG da nufin shiga tsakani game da dambarwar da ɓangarorin biyu ke yi. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar na ci gaba da kaman waɗanda ke sukan lamirinta, inda a wannan karan ta tsare mawallafin jaridar Le Courrier Ali Sumana biyo bayan rubuta wani labari kan badakalar da ta mamaye hukumar kwastam ɗin ƙasar. Abdul Alhaji, ɗan jarida a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Lalle kam abin da yake faruwa abu ne wanda yana ba da tsoro, amma mafi yawa idan ka duba, kamar yadda Bahaushe yake cewa idan ɗan ɓarya da sata dodawa ma da wari, to mafi yawa abin da ake samu idan aka kirayi mutum ana tambaya a jina ne ya samu labarin wannan ko kuma wasu hujjoji gare shi na cewar wannan abin da yake waɗi da ko kuma ya wallafa abin ya tabbata. To idan ba a samu hujjoji ba gamsassu, shi ne yasa kake ga wani bi an tafi an bar baya da kura. Kenan nan ma ya dace ne ku ba mu dama mu yi kira ga 'yan jaridu, ya kamata da Allah idan za a rubuta ko za a wallafa a san me ya kamata a tantance a wallafa ko kuma a samu a rubuta, ganin cewa muna cikin wani yanayi wanda yake ƙungiyoyinmu ko kuma ƙasashenmu suna samun barazana sosai, kar a je masu neman hargitsa al'amura su samu su riƙa amfani da irin wannan labaru kuma har su samu su cimma burin da suke sa gaba. Kenan ya dace a ce su yan jaridu ya kamata a riƙa aiki da ƙwarewa da kuma sanin ya kamata dangance ga aikinsu.
Abdul Jalil Alhaji, ɗan jarida a jamhuriyar Nijar. Makarantun firamare da sakandare sun fara komawa a faɗin ƙasar Kamaru a cikin wani yanayi mai matsin na tsanani da tattalin arziki. Ko da yake yankin da ke fama da 'yan aware ba a koma aji ba, sakamakon yadda al'ummar yankin ke bin dokokin 'yan aware. Ga rahoton Wada Alhaji daga Yawunde.
Bayan hutun watanni 3, ɗaliban makarantun sakandare da firamare sun fara komawa makaranta a faɗin ƙasar Kamaru. Wannan komawa na cike da yanayi mai wahala na tattalin arziki ga iyali.
Duk da kasancewar wasu ƙungiyoyi na taimakawa wajen tallafawa iyayen yaran da kayan makaranta, duk da hakan baya biyan bukatun iyayen gaba ɗaya, in ji wannan mazaunin Yawunde.
Ni ne dai Alhaji Tasu Sharif. Wallahi mun fuskanci wani ƙalubale da muke ciki a cikin rashin da muke ciki. Ba ni kadai ba, muna nan mu dai wanda muke zama mu yi shawara. Mun ga dai ba abin da za mu iya yi, za mu tura yara makaranta amma ba mu da komai. Mu ga abin da nan da ɗan sati 2 ko sati 1 kamin a soma koron yara.
Sai dai rahotanni da aka samu sun nuna cewa yankunan da ke magana da turancin Ingilishi na arewa maso yamma da kudu maso yamma, 'yan awarin Ambazoniya na ci gaba da kafa dokarsu, kamar yadda wannan mazaunin Bamenda ya sanar.
Ni ne naku daga Bamenda, Kamaru, Sheikh Adam, game da Gostan da za a fara daga yau har zuwa 26 ga wannan watan September 2025. Dalilin wannan ghost town shine 'yan bindiga da suka so su raba ƙasa wanda ake kiransu da Ambazonia sun ce ba wanda zai fita, wato har zuwa wannan lokacin da suka ƙayyade.
Izuwa yanzu jama'an wannan yankuna na bin wannan doka har zuwa wannan wa'adin. Wada Alhaji, Yawun da RFI.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Shugabannin ƙasashen Afirka sun sha alwashin magance matsalar sauyin yanayi ta hanyar zuba jari a makamashin da baya gurɓata muhalli. Shugabannin sun bayyana haka ne jiya Litinin, daidai lokacin da batun yaƙi da matsalar sauyin yanayi ke ƙara fuskantar ƙalubale sakamakon janyewar Amurka daga yarjejeniyar da aka kulla a birnin Paris don tunkarar matsalar. Kabiru Yusuf na da ci gaban labarin.
Nahiyar da ke fama da zabtarewa ƙasa da ambaliyar ruwa da fari a bana na gudanar da taron sauyin yanayi karo na biyu a ƙasar Habasha domin neman ba da haɗin kai kafin tattaunawar sauyin yanayi ta duniya a Brazil. Bankunan bayar da lamuni da ci gaban Afirka da bankunan kasuwanci sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya wajen taron don tara kuɗi har dalar Amurka biliyan 100 don samar da masana'antu marasa gurɓata muhalli ta hanyar amfani da makamashi mai sabuntuwa, in ji shugaban Kenya William Ruto. Abiy Ahmed, shugaban ƙasar Habasha, ya gabatar da wani sabon shiri na kirkire-kirkiren yanayi na Afirka wanda nahiyar ke samun tallafi da ya haɗa da jami'o'in Afirka da cibiyoyin bincike don samar da mafita guda 1,000 ta yadda za a tunkari kalubalen yanayi na nan da shekara ta 2030. Shugabannin sun kuma bayyana damuwa game da illar da ke tattare da taɓarɓarewar hanyoyin magance sauyin yanayi. Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta fice daga yarjejeniyar da aka cimma ta birnin Paris kan sauyin yanayi a karo na biyu a farkon wannan shekarar da muke ciki. Sannan kuma ta janye daga ƙawancen makamashi mara gurɓata muhalli a ƙasashe irin su Afirka ta Kudu.
Ta gaida Kabiru Yusuf. A yau Talata ne kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC za ta fara zama don sauraron zarge-zargen da ake yi wa Joseph Kony, madugun 'yan awaren ƙasar Uganda wanda aka kwashe kusan shekaru 20 da bayar da umarnin kama shi don gurfanar da shi a gaban kuliya. Sai dai shi Kony, wanda tsohon hadimi ne ga wani babban limamin cocin Katolika, ya balle ne tare da kafa ƙungiyar LRA a shekarar 1980, wadda babbar manufarta ita ce kafa gwamnatin da za ta tafiyar da mulki ƙarƙashin koyarwar addini. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Ofishin shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce zai nada sabon firayim minista nan da kwanaki kaɗan masu zuwa bayan majalisar dokoki ta kori Francois Bayrou, kuma zai miƙa wa Macron takardar sauka daga mukaminsa a yau Talata. A jiya Litinin ne 'yan majalisar dokokin Faransa suka kada ƙuri'a ta yankan ƙauna wadda ta kawo ƙarshen gwamnatin Firayim Minista Francois Bayrou. Jam'iyyar RN ta masu tsatsauran ra'ayi da kuma masu sassaucin ra'ayi a ƙasar ta yi kira da a shirya ƙuri'ar gaggawa ta zaɓen 'yan majalisu domin tilastawa Makaran ya yi murabus. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa a Gaza, tare kuma da hana isar da kayan agaji zuwa yankin. Karfe 8:10.
Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye muna tare da Rukayya Abba Kabara.
To Abdulkadir, barkanmu da hantsi.
To barka.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta sallami kocinta Nuno Espirito Santo daga bakin aikinsa bayan shafe watanni 21 yana yi wa ƙungiyar aikin mai horaswa. To tun makonni 2 da suka gabata ne ake jiran wannan sakamako, jim kaɗan bayan da Nuno ya bayyana cewa alaƙa tsakaninsa da mamallakin ƙungiyar Evangelos Marinakis ta yi tsamari. Kawo yanzu dai tuni ƙungiyar ta fara tattaunawa don samun wanda zai maye gurbin Nuno, amma dai an naɗa Ange Postecoglou a matsayin mai riƙon ƙwarya. To a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar cikin daren jiya, ta gode wa Nuno bisa rawar da ya taka a ƙungiyar, yayin da ta ce za a daɗe ba a manta da gudunmawar da ya bayar a tarihin ƙungiyar ba.
Wato ya taka muhimmiyar
Ƙwarai da gaske. To Nuno mai shekaru 51 ya karɓi ragamar ƙungiyar ne a watan Disamban shekarar 2023 kenan, biyo bayan korar Steve Cooper a matsayin mai horaswa. To kamar yadda muka faɗako labarai a da misalin ƙarfe 7 ba, ana ci gaba da buga wasannin neman guraben shiga gasanni da dama a duniya da suka haɗar da na cin kofin duniya na nahiyoyi ne da sauransu. To yanzu bari mu duba wasannin da za a buga a yau a gasar cin wato neman gurbin shiga zakarun Turai, wato UEFA kenan. A yau akwai wasanni tsakanin Azerbaijan da Ukraine, sai kuma France da Iceland. Akwai kuma barja gumi tsakanin ƙasashen Armenia da Ireland, sai kuma Hungary da Portugal. Akwai wasa tsakanin Bosnia and Herzegovina da kuma Austria waɗanda za su kece raini kenan, yayin da Cyprus da kuma Romania su ma za su kara da juna. To a ɗazu mun ba da labarin yadda ƙasashe 17, Abdulkadir, zuwa yanzu suka sami dama ko kuma guraben shiga gasar cin kofin duniya. Sai dai wani abu mai ɗaukar hankali shine yadda ƙasa ɗaya ce ta kawo yanzu a nahiyar Afirka ta samu wannan gurbi, wato ita ce Morocco. Ƙasashe irin su Najeriya, irin su Afirka ta Kudu, irin su Kamaru, waɗanda ake ganin suna da ƙarfin faɗa a jiki kuma suna da ƙarfi ƙwarai da gaske a fannin wasanni, har yanzu sun yi nukusani. Wato akwai ƙasashe irin su Najeriya waɗanda ba su ma da tabbas game da wato gobansu a ita wannan gasa. Misali, Najeriya ya zama dole ta yi nasara a gasar ko kuma wasan da za ta buga da Afirka ta Kudu, kasancewar tana da maki 10 ne kaɗai akan teburin rukuninsu, yayin da take biye wa Jamhuriyar Benin wadda ke da maki 11. Ita kuma Afirka ta Kudu na da maki 16. To ƙasashen dai da suka sami wato wannan gurbi akwai Amurka da Mexico da Canada, waɗanda su ne za su karɓi bakuncin gasar. Wadda kasan kuma ƙasashen da za su karɓi bakuncin gasa kai tsaye su suna da tikiti ƙwarai da gaske. To bayan guda uku nan akwai kuma Japan da Iran, sai Jordan da Korea, akwai Uzbekistan da Australia, New Zealand, Argentina, Ecuador, Uruguay, Portugal, wato Paraguay kenan, da kuma Colombia. Idan ka kalli waɗannan ƙasashe, Abdulkadir, zaka ga cewa mafi yawanci ƙasashen Asiya da kuma kudancin Amurka su ne suka mamaye waɗannan adadin ƙasashe da kawo yanzu.
Wani ma ya ce saboda a waɗannan yankuna
za a buga wannan gasa, shi yasa al'amarin ya yi musu kyau yadda ya kamata.
To Rukayya, muna godiya.